To ba lallai sai ya fashe ba, amma mutum da kansa zai ji irin nau'in sauƙi da yake samu. Saboda haka ka sa ta ba tare da an fasa ba, kawai dai kana iya juya bayanta da kuma cire wuyan nan, wannan ƙahon nata, saboda samu balance a ƙasa, sai ka dinga kwanciya a kai. Kaga za ka samu matsakaiciya ne, ba wanda zai hana ka bacci sosai ba, ba kuma ƙarami can ba, a'a, wanda dai zai iya zai maka kawun matashi. To wannan na ba da shi laƙani, ba na buƙatan kuɗin kafin alƙalami. Wanda ya yi ɗin a kan ɗansa ya jarraba, a kan ɗansa ya jarraba, ya rantse rantsuwar ɗan musulmi ga abin da ya faru. Kawai za ka mai da shi, ka ƙwallonta, sai mutum ya dinga kwanciya a kai. Kawai ka mai da shi matashin kanka, kakka sa masa komai, kakka sa masa yadi ko takarda ko abin nan, kai abin nan ɗinka da shi. A'a, yawan ka fafa yaushe za ta fashe?
Bayan an gama za a iya amfani da ita wajen kamar abinci?
To wannan kuma shine abin da ban ƙara samun bayani, amma tun da kai aka ce da kai ta zuƙe har wata ran tana fashewa, tunda dai akwai abin nan da yawa. Kuma irin wannan za ku ga cewa akwai wani magani da liko ne ko linoki, wanda 'yan China suke yi, za ka kamar burbuɗin gari ne a cikin plastic mai sticker, wanda ake sa shi a ƙarƙashin ƙafa mutum ya kwanta da shi. Kafin garin Allah ya waye za ka ga yadda yake baƙi. To kaga ashe yana zuƙowa, to haka bai kamata ka ci ba. Shi ma wannan wani lantarki ne da shi a cikin kabewan nan. Kuma wato kabewa, kamar yadda na gaya muku, irin albarkar da Allah ya mata yana da yawa. Akwai wani bawan Allah da ya kashe maƙudan kuɗi a nan da wani ciwo yake damunsa, wallahi aka ce da ije China, kawai aka ɗora shi akan ya ci kabewa da safe, ya ci kabewa da rana, ya ce taɓi, ashe da na sani da ban zo ba. Wallahi a kansa aka ɗora shi, sai gashi ya dawo malam, ciwo ya warke. To mu ƙara gode wa Ubangiji game da wannan ni'ima. Amin, amin.